Barkanmu da zuwa tashar DTV. A yau, za mu tattauna ne kan zamantakewa da fahimtar juna tsakanin masoya. Za mu bayyana yadda ma'amala tsakanin ma'aurata za ta ci gaba da armashi da kyau. Soyayya ba wai kawai faɗar kalmomi irin su "ina son ki" ko "ina son ka" ba ce. Soyayya haƙuri ce, soyayya kulawa ce, soyayya fahimta ce. A duk lokacin da aka samu saɓani, ana iya komawa ga juna cikin nutsuwa da adalci. Saɓani na faruwa, amma akwai hanyoyi masu yawa da za a iya warware matsala cikin fahimta da gafara. Kada ka daina kulawa da wanda kake so saboda an samu saɓani. Ka koya yadda za ka gyara, ba ka tsananta ba. Soyayya tana buƙatar kulawa kamar yadda shuka ke buƙatar ruwa. Idan baka shayar da ita ba da kyawawan hali da addu'a, to za ta iya bushewa. Kalma ɗaya da ta zo da zuciya kamar "Na gode, kina da muhimmanci a rayuwata," ko ma dariya na iya gina zuciya fiye da kyauta. Soyayya ibada ce, ita ma sadaka ce. Idan kana soyayya ta gaskiya, to ka nuna hakan a aikace, ba kawai da baki ba, domin haƙiƙanin soyayya tana rayuwa a zuciya da aikace.
Soyayya, soyayya.
Likitan ganin.